Allah yana tsananin ƙaunar mu, yana son mu. Ba abin da Allah ke nufin mu da shi idan ba alkhairi. Ka kalli karatun Alkur'ani, wato duk lokacin da Allah ya zo jan hankalin bayi, za ka ga yana kai su ne zuwa ga ƙarshen al'amari. Ba za ka taɓa gane rayuwa yaya take ba sai in kana da lura mai zai je ya dawo. In ba ka da wannan, ba za ka taɓa fahimtar rayuwa ba. Ibn al-Qayyim ya ce ƙarshe sai ran da za ka bar duniya. Kaga kuma an yi a makare. Ita rayuwa me zai je ya dawo ƙarshen al'amari. Yanzu ba gamu a rayuwar duniya ba, to haka in Allah ya zo mana magana sai ka je na izar sama'un shakkat, izar sama'un fatarat, idan sama ta kece. Rikicin na can ne, ba yana ofis ba ne. Ƙarshen duniyan a nan magana yake. Nan ka zo ka shiga jif ɗinka ba komai ba ne, ka shiga gidanka ba komai ba ne, amma duniyar ƙarshenta a nan rigimar yake. To in baka kallon ƙarshen al'amarin, to ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba. Ita kuma duniya da Allah ke cewa kar ku bari ta ruɗe ku, duk lokacin da ta zo ma magana, ita kuma abin da ke cikinta take ma magana, ba za ta taɓa ma maganan ƙarshen ta ba. Shi yasa wurare don ka jana cewa kar ta ruɗe ku, kar ta ruɗe ku. Ita idan ta zo maka magana, manyan gidaje, manyan motoci, ɗinki, ina za ka je, ina za ka dawo. Shi kuma Allah ba wannan zai sai nuna maka ƙarshen yaya za ta zo. Dukka kalli kisoshi da Allah ya bamu a Ƙur'ani, dukka kalli kissoshi da Allah ya bamu a Ƙur'ani, idan ya zo sai ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وأمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Suratul Rum. Sai ce thumma kana aqibatal ladina asa'u as-su'a.
الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, bayi ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim. Allah ce su je su ga ƙarshen yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Ka ji abin da Allah ke ce ma? Ka je ka duba ƙarshen, kar ka damu wannan famset ne, ka je ka duba ƙarshen waɗanda suka gama famset ɗin. In kana so ka samu karatu mai kyau, idan ƙarshen, kar ka damu da yanzu me kake ciki. Idan kana da wani ofis ko mukami ko wani ko kai alhaji ne, to kar ka damu da me kake ciki. Alhazai irin ka, ka je ka ga ƙarshen. Shi Allah ke so nuna maka ƙarshen. To duk abin da Allah ya ɗauko wa'azi wa bawa sai ce ma ka kula da ƙarshe. Awalam yasiru fil ardi, Allah ya ce yanzu bayi ba da su kewaya a bayan ƙasa su yi yawo ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Allah sai ce kanu ashadda minhum quwwa, su waɗanda suka gabatan sun fi su ƙarfin jiki. Wa atharul arda, sun bincike ƙasa harkar noma, sun bincike ƙasa harkar ma'adini, sun bincike ƙasa ta kowace fiska. Wa amaruha, sun raya ƙasa, sun ciyar da ƙasa gaba, akthara mimma amaruha, Allah ce sama da yadda mutanenka suka ciyar da ita gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, sai suka kafirci, suka ki, suka juya baya. Allah sai ya halakar da su. Allah ce fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce sai dai su ne suka zalunci kansu. Sai Allah ce thumma kana aqibatal ladhina asa'u as-su'a, Allah ce sai ƙarshen waɗanda suka yi mummunan aiki, Allah ya ce ya zan mummuna. Ba ƙarshen ba kenan, ƙarshen. Innamal a'malu bil khawatim.
Wannan lissafin ke sa mutum ya je ya yi yaƙi, domin ƙarshen ya san na da daɗi, sara da sukan sai ya manci. Duk wadda ba shi da lissafi akan ƙarshen al'amurra, ko bin mata kaga mutum ya nace, bayi lissafin me zai je dawo, ba yi da wannan lissafi. Abin da zai ji daɗi yau da gobe shi shine a gabansa. To lokacin da za ta ɓacin, sai ya samu kansa a cikin mafi munin nadama. Ba ga Fir'auna ba? Wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana.
وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fa kullan akadna bi dhanbi.
كلا أخذنا بذنبه.
Fa minhum man arsalna alayhi hasiba.
من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض.
Wa minhum man agraqana.
من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Ƙaruna, Ƙaruna dai kun san mai kuɗi ne. To da Allah ya zo ma wa'azi, sai ce ka duba ƙarshensa. Inda ake so a ma wa'azi kenan, ka duba ƙarshensa. Allah ce ka duba ƙarshensa. Wa Ƙaruna wa Fir'auna. Fir'auna kuma ai mulki ko? Allah da kansa a Qur'ani kan ce wa Fir'aunu dhul autad. Allah sai ce shi ma ka duba ƙarshensa. To me wannan lissafin, wallahi mai mulki idan yana karanta irin waɗannan kissoshi ko ana karanta mishi yana kuma fahimtar su, wallahi mafi girman abin da zai buƙata a kujerarsa, idan shugaban ƙasa ne ko gwamna ko ciyama, shine ya zam duk gwamnonin da aka yi a jiharsa ya yi ƙoƙari ya zam ba gwamnan da 'yan jihar suke mishi addu'a ko bayan ya mutu kamansa. Amma in mulki ne, yallaɓoi, zai wuce. Idan gida ne, zai wuce. Idan mota ce, za ta wuce, za ta wuce. Motar da kake hawa yau duk gari ba irinta, wallahi da a zo a wayi gari motar ƙauyanci ne. Gidan da ka gina a anguwanku ya fi kowane gida kyau, wallahi za a zo a wayi gari yana daga cikin gida tsoffin yayi a cikin anguwar. Amma idan ka gina alkhairi, alkhairinka zai bi ka har tashin alkiyama, zai bi ka har tashin alkiyama. Ƙarshe ake dubawa. Wa Karuna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce ga kuma Hamana. Ina gwamnati aka yi mai ƙarfi wacce take da waɗannan jigajigai, ta wuce ko bata wuce ba? To shi Allah yana ankarar da kai, in mulki ne ka duba ƙarshen nasu. Idan aka dawo kuma mulki na 'yan arziki, sai aka maka irin nasu Annabi Suleiman. Yana kan mulkin, yana kan mulkin, kawai an ga Annabi Suleiman ya yanki jiki ne ya faɗi. Ashe ya mutu ma ba a san ya mutu ba. Ina dai mulkin ya wuce. Da yake ya san yadda ƙarshen al'amari yake, Annabi Suleiman fa ba a ofis ya mutu ba, ba a gida ya mutu ba, ana aiki ma al'umma a nan ya mutu, yana tsaye yana dogare da sandarsa. Ƙarshe ta yi kyau ko ba ta yi ba? Ta yi kyau. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi ya ce abin da mutum ya rayu akai, akai zai mutu, abin da mutum ya mutu akai, akai za a tashi shi. Ka dinga lura da ƙarshen al'amura. Haka za a tashi ranar alkiyama zumaran, tawaga tawaga, mawaƙa ga tawagansu, makiɗa ga tawagansu, alarammomi ga tawagansu, makaranta, kowa da tawagarsa. To kar ka yi jinkiri, baka san yaya ƙarshen zai zo. Ka nemi taimakon Allah, ka tsaya akan aikin alkhairi. Yana daga cikin alamar hankali shine mutum ya dinga lura da me zai je dawo. Amma duk wanda bayi kallon yadda ƙarshen al'amurra da su kasance, musamman ta hanyar ɗaukan izina ga waɗanda suka gabace shi a wannan layin, to tabbas hankalinsa bai amfane shi.